سيدنا محمد المبعوث لتتميم المكارم الأخلاق المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله وأصحابه الذين ضاهوا أنفسهم لتوضيح الشرائع والأحكام، وعلى سائر الأئمة المجتهدين القائمين بحفظ ناموس الدين. الحمد لله الذي أرسل نبينا وشفيعنا وحبيبنا ووسيلتنا إلى ربنا محمد رسول الله، الذي لولاه ما كان إبراهيم خليل الله، الذي لولاه ما كان موسى نجي الله، الذي لولاه ما كان عيسى روح الله، الذي لولاه ما اصطفى الله آدم. فكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لديه عند حدهم من غدة العلم أو من شغلة الحكم. هو صفوة الرحمن خيرة خلقه في علوه، في سفله، في أفقه، في أرضه، في غربه. عظمه جهدك لن تكون ملوما. كما قال أحد من العلماء: إن كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا. فما ظن بالعبد الذي طول عمره لأحمد مسرورا ومات موحدا. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa mazauna wannan majalisi na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, halara ta wato ainihin sharifai iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, halara ta masu yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mukaddamai da muridai da ɗaliban ilimi iri na, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A alal hakika, duk abin da ake nema a wajen maulidi an samu. Ko da haka aka tashi maulidi yayi, ko da ba a ce komai ba. Wanda shi maulidi dama farin ciki ne da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a faɗi girma da daraja ta manzon Allah da ta iyalan gidansa. Magana da kullum nake faɗa, wanda suka saba halartar majalisan da nake gabatarwa sun haddace shi ma, manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce: "La ya'rifu ahadan qadari gaira rabbi." Ba wanda ya san haƙiƙanin girman daraja ta ni Muhammadun Rasulillahi sai Ubangijin da ya halicce ni. Ya ishe mu ishara, Allah da ya tashi turo manzon Allah sai da ya kai shekara 40. Kafin ya kai shekara 40 kogo ya shiga yana yin bautar Rabbul Izzati wal Jalal. Ran da ya shiga shekara 40 cas ɗin nan, yana cikin kogon Allah ya tura masa mala'ika Jibrilu. Malamai suka ce idan ma'aiki ya tashi yin shiga cikin wannan kogon, ƙofar kogon ma juya mata baya yake toshe, kawai zunzurutun tsagwaron bauta kawai yake yi. Lokacin da Allah ya tura masa mala'ika Jibrilu, da ya tashi fitowa kawai gaban manzon Allah ya fito. Ta yadda zaka gane zuciyarsa ba irin tamu bace ba, wallahi da ɗai manzon Allah bai razana ba. Kamar kai ne ka shiga gida, ka shiga ɗaki, ka kulle, ka kulle hunduna, kana tsaye kawai sai ka ga mutum ya bayyana gabanka, dole ka ji tsoro ka ce ta ina ya biyo. Amma manzon Allah da dai bai firgita ba, yana bayyana gabansa sai ya ce masa: "Ikira, yi karatu." Manzon Allah ya ce: "Ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne." Yana ce masa: "Ikira, yi karatu," ya ce: "Ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne." Me yasa yake gaya masa haka? Manzon Allah karatu mu ta shafa, shi Allah ya rina shi da bautarsa kawai, shine sibghatallah. Sai da Allah ya ce masa: "A'a Jibrilu, ba haka zaka ce masa ba, kawai ce ne masa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam." Da suka fara karatun fa, sai da manzon Allah ya nemi ya wuce mala'ika Jibrilu, sai da Rabbul Izzati wal Jalal ya rinka yi masa birki yana: "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa iza qara'nahu fattabi qur'ana, summa inna alaina bayana." Allah ya ce ba sai ka wahalar da harshenka ba kana ta tafiya da sauri-sauri. Gaba ɗaya Ƙur'anin daga Fatihatul Kitabi zuwa Suratul Nasi zan haɗe ma, kuma in ma tafsiri aya bayan aya, kowa da malaminsa, malamin manzan Allah, Allah. Shi yasa yake faɗa yake cewa sani ƙuri'uka fala, ni zan karantar da kai Rabbul Izzati wal Jalal, kuma ba za ka manta ba. Wannan shine wanda Allah ya ba mu, wanda sauran annabawa wani Allah yana turo shi iya mutanensa, wani iya garinsu, wani iya gidansu ma. Haka sauran sahabbai suke zama su yi maulidin sauran annabawa. Ɗaya daga cikin wato ainihin sahabi yake mamaki, yake gaya wa ɗayan, yake cewa: "Ajaban inna Allah takhassa Ibrahima khalila." Yace mamaki nake yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahima badaɗi. Yace ba shine abun mamaki ba, ga wanda yake zance da Allah, Annabi Musa.
Yake zance da Allah, ɗayan kuma ya ce ba shine abun mamaki ba, tunda Allah ya ce inna Isa ruhullahi wa kalimatuhu, magana ta ƙare. Ɗaya ya ce a'a, tunda Allah ya ce inna Allah hastafa Adamu, Allah ya zaɓi annabi Adamu, ai ina ga yafi abin mamaki. Suna faɗa girma da kadari na sauran annabawa, suna cikin tattaunawa kwatsam sai ga Muhammadun Rasulullahi yana fitowa. Da yake jinsa ba irin namu bane, faɗarsa kawai ta yi sami'tu kalamukum wa hujjatukum, kowa na ji zancensa kuma kowa na ji hujjar da ya bayar. Inna Ibrahima kalilullahi wa huwa kazalika, wa inna Musa najiyullahi wa huwa kazalika, wa inna Isa ruhullahi wa huwa kazalika, wa inna Allah hastafa Adamu. Yace duk maganar da kuka faɗa haka ne. A lokacin zai faɗi wane ne shi, zai yi maulidin kansa, ya ce ala, ku saurara, wa ana habibullahi. Ya ce ni masoyin Allah ne, Allah ya ƙure isa matuƙar ƙaunata, na ƙure isa matuƙar ƙauna Allah. Ya ce ana awwal man tanshaqqul arba, ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece in fito. Ya ce wa ana kadibuhum iza wa fadu, a tattara na farko da na ƙarshe zan miƙe in musulmi huɗu ba da lasifika ba, kowa sai ya ji. Ya ce liwa'ul hamdu bi yadi yawmal qiyamati, tutar godiya tana hannuna ni Muhammadur Rasulullahi ranar gobe kiyama. Adamu fa man duna huta ta luwa'i, annabi Adamu da wani annabi Adamu suna ƙarƙashin tuta ta ranar gobe kiyama. Ana awwal shafi'in, ni ne farkon wanda Allah zai ceta. Wa ana awwal mushaffa'in, ni ne farkon wanda zan yi ceto. Yace ana awwal man yahriqu halqatal jannata, in kama ƙofa aljanna in jijjiga ta, a ce waye, in ce ni ne Muhammadur Rasulullahi. Faftali a buɗe min ita ma'i fuqara'ul mu'minina, a tare da ni akwai dandazon ɗakakar fakiran muminai. Bai gushe yana maulidin kansa ba, yana faɗan waye shi ba, sai da ya ce ana afdalul awwalina wal akhirina ala rabbi, rankata kaf ɗan kaunu, ni annabi Muhammadu ni ne mafificinsa a wajen Ubangiji. Wannan shine wanda Allah ya bamu, shine annabi. Saboda haka yan uwa, mu riƙe ƙaunar manzon Allah, mu riƙe iyalan gidan manzon Allah. Manzon Allah shi fa manzon Allah iyalan gidansa wasiya ya bamu, yace inni tarikum fikum saqalaini, na ban muku nauyaya abubuwa guda biyu. Da ya yi shiru kowa sai ai ta kama kame, sai ya ce ina kitabillahi wa itirati ahli baiti, littafin Allah kuma da iyalan gidana. Ya ce kuma iyalan gidana kasafi na tunuhin, kamar wato ainihin mai jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya kama ya hau ya shiga ya tsira, wanda ya bar iyalan gidan manzon Allah kuma ya halaka. Saboda haka mu riƙe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan maulidi da ake yi muna farin ciki da shi. Sayyada da ta tsaya wannan abu ya tabbata, da wanda suka dafa mata, Allah ya dafa musu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baki na gida da na waje, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Yadda muka haɗu a wannan maulidi, Allah ya haɗa mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an kashe daidai da naira 1, Allah ya ninka ninkin ba ninkin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa da bukatarsa, Allah ka sani, ka san bukatunmu, Allah ka biya mana. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka kara musu lafiya. Samari da suke son yin aure, Allah ya ba su mataye nagari. Su kuma matan, Allah ya ba su mazaje nagari alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ƙara
Ya taskar.